A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli wa ala alihi wa ashabihi wa jama'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwa da amin arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Kamar kowane lokaci muna kawo muku sababbin itatuwa ko kuma in ce sababbin fasahohi wanda muke amfani da su wurin tsirrai na itatuwan gargajiya domin taimaka ma 'yan uwa maza da mata, musamman wajen ma'amala ta zamantakewa tsakanin ma'aurata. Yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar tsaraba bayan kwana biyu da kuka ji mu shiru. To alhamdulillahi, muna godiya matuƙa ga 'yan uwa da amina arziki wanda suke bibiyar wannan tashar ta mai albarka. Mun samu mutane da yawa, wayansu sun tura mana da ɗaruruwan saƙonni, wayansu kuma sun yi kiran mu ma ta waya dangance da kwana biyu da muka yi ba mu saki bidiyon ba. To ba komai, insha Allah lahiya kalau muke, muna cikin ƙoshin lafiya. Mun tsaya ne tsare-tsare da wayansu ayyuka da muka tsaya muna yi. Insha Allah kuma biznillahi ta'ala za mu dawo iya wurin da muka tsaya, mu ɗora, mu ci gaba da kawo muku kowane rana kuma kowane sati za mu zo muku da sabon shahararre na magani ko kuma in ce waɗansu fa'idodi daga cikin tsirrai na magungunan gargajiya wanda za ku yi amfani da su domin inganta kiwon lafiya ta jikinku yau da gobe insha Allah. Yau dai insha Allah mun zo muku da wata wance waɗansu haɗi ne wanda muka kawo muku ba don komai ba sai don nishaɗantar da ma'aurata maza da mata. Insha Allah bidiyon namu na yau zai muku bayani ne daki-daki akan wasu itatuwa guda biyu da muka kawo muku da cikonsu na uku wanda ake kira sukarnabat, kamar yadda zan nuna muku foton su yanzu. Duk matar da ta same su ta yi amfani da su, bi iznillahi ta'ala za ta samu cikakkiyar nishaɗi da cikakkiyar ni'ima domin ta gamsar da mai gidanta. Kafin nan sai mu ce duka wanda suke sababbi ne a cikin wannan tasha ta mai albarka su yi ƙoƙari su danna mana kalmar nan mai alama subscribe, sannan su danna mana like, sannan su ci gaba da bibiyar mu ta yadda daga zarar mun ɗora wa'ansu sabbin bidiyo ka za a sanar da su, su mu ci gaba da amfanuwa yau da gobe insha Allah. Mu shiga cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wasu itatuwa guda biyu kamar yadda na yi muku alkawari akan su cewa zan nuna muku su. Duk wata mata da take buƙatar ta samu nishaɗi ko kuma cikakkiyar nishaɗi ko cikakkiyar ni'ima tsakankaninta da ita da mai gidanta za ta iya amfani da wannan itatuwa. Ice na farko shine ake ce ma ganyen idon zakara. Ganyen idon zakara kamar yadda zan nuna muku foton shi. Ice na biyu shine minan nas. Ice na uku kuma, ko in ce a mahaɗinsu na uku, shine sukarnabat. Sukarnabat da zaka same shi wanda wasu mafi yawancin mata suke kiran shi da alewan mata, wa'insu bonbon, wasu da sauransu. Kamar yadda za ku ga foton shi insha Allah, duk matar da ta same su ta yi ƙoƙari ta haɗa su wuri ɗaya, ta daka su ta yi gari, garin ta riƙa ɗiba ƙaramin cokali irin wanda ake shan Lipton ko kuma wani kafe da shi, ta riƙa kaɗawa cikin ruwanta mai gumi-gumi bayan la'asar zuwa maraice insha Allah ta riƙa amfani da su. Bi iznillahi ta'ala za ta samu cikakkiya kuma gamsasshiyar ni'ima ta yadda za ta gamsar da mai gidanta ba tare da ta sha wahalar ɗauki wancan haɗa da wannan itatuwa masu yawa ba. Don haka sai ku yi ƙoƙari ku je ku jarraba, bi iznillahi ta'ala za ku samu fa'idodi na musamman tattare da wannan haɗin. Sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.